بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa ɗaliban ilimi masu magana da harshen Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a cikin wannan zama da muke yi domin karatu na cikin wannan ilimi mai matuƙar muhimmanci, wato alkawa'idul fiqhiyya, wanda mun yi karatu huɗu, yau ne na biyar a cikin jerin wannan karatu. Mun yi abubuwan da muka yi a baya su ne bayani akan ma'anan wannan kalima ta alkawa'idul fiqhiyya, menene wannan ilimi yake nufi idan an faɗe shi. Sannan mun yi magana akan wasu mustalahat ko wasu ilmoma wanda suke da alaka da shi amma ba shi ba ne kai tsaye, saboda sanin su shi zai bambance mana, shi zai sa mu gane wannan wanda muke karantawa da kyau, kamar yadda mawaƙin Larabci ke cewa wa bididdiha tatamayazul ashiya'u, wato da sanin azdad ne, wato kishiyoyin abu, ake sanin abu. Wato kamar yana so ya ce ba a gane haske sai idan akwai duhu, idan babu duhu to haske bayi da suna. A wannan kenan. So yanzu abin da ya kamata, tambayan da za ta zo kwakwalwar kowa bayan mun karanta ma'anan alqawaidul fiqhiyya da ad-dawabitul fiqhiyya da al-kulliyatul fiqhiyya da alqawaidul usuliyya da sauransu, muka bambance tsakanin wayannan, kuma mun yi bayani a taƙaice akan muhimmanci da fa'ida na wannan ilimin, yanzu mutum zai fara tambaya, to shin yanzu wa'annan alqawaidul fiqhiyya din hujja ne, za a iya istinbadin hukunci daga cikin su, ko ba hujja ba ne? Wannan shine tambaya na farko da zai zo kwakwalwar mutum bayan ya san menene wannan alkawa'idul fiqhiyya din, saboda muna gani abubuwa ne masu muhimmanci, masu ƙarfi, wanda in aka faɗi ƙa'ida ɗaya ta tattara hukunce-hukunce masu yawan gaske. To cikin wa'annan hukunce-hukuncen da ta tattare akwai waɗanda an riga an samu sun faru, akwai wanda kuma za su zo su faru. Shin idan suka zo suka faru ɗin, za mu iya ɗauko ƙa'ida fiqhiyya nan mu kafa hukunci, mu kafa hujja da ita, mu yi istinbadin hukunci na wannan sabon abin da ya zo mana? Shine magana. Misali, in aka ce almashaqqatu tajlibu taysir, to a nan almashaqqatu tajlibu taysir, idan muka zo aka shiga cikin wani yanayi na kunci matsananci, kamar misali yanayin da ake ciki ɗin nan na wannan annoba na corona misali, sai mu ɗauko wannan ƙa'ida fiqhiyya din, sai mu kafa hukunci mu ce to shikenan, tunda an sami mashakka na yin kaza na yin kaza, to za mu canza hukuncin kaza, mu sa mai kaza, mu sa mai kaza, saboda an ce almashaqqatu tajlibu taysir. Shin wannan daidai ne ko ba daidai ba ne? A nan zan yi muƙaddima kaɗan akan cewan alƙawa'idul fiqhiyya, idan muka kula, wato ko kafin nan ma, shi musulmi akwai abin da yake hujja ne a wajensa, akwai abin da ba hujja ba ne. Abin da yake hujja a wajen musulmi shine maganar Allah subhanahu wataala wanda ya halicce shi, domin shi ne ya halicce shi, shi ne ya tsara masa yadda zai rayu, ya wajabta masa bauta masa. To maganan Allah shi ne hujja. Sai kuma duk abin da Allah subhanahu wataala ya ce shi ma wannan abin hujja ne, shi ma ya zama hujja. Misali, Allah subhanahu wataala maganganunsa suna cikin Alƙur'ani ne mai girma. Sannan kuma a cikin Alƙur'anin nan ya faɗi mana cewa mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sunnar sa ne, yana cikin hadisansa ne. Sannan kuma a cikin Ƙur'ani da hadisi din mun ga hujjiya na ijma'i, mun ga na ƙiyasi, mun ga na sauran duk hujjoji da muka sani na wanda ake dogaro da su wajen fitar da hukunce-hukunce. To shin a ciki akwai alƙawa'idul fiqhiyya, akwai inda Allah ya mana ishara a cikin Alƙur'ani, ko ya faɗi sarahatan ko ya faɗi fahman, yanda za mu iya istinbatin hukunce-hukunce, yanda za mu iya gane cewa ana nufin ya halasta mu istinbatin hukunce-hukunce daga cikin alƙawa'idul fiqhiyya ko babu? Wannan ita ce tambayar. To amma kafin amsa ta, akwai buƙatar mu sani cewa alƙawa'idul fiqhiyya sun kaskashi biyu. Alƙawa'idul fiqhiyya, za mu iya cewa hadda ad-dawabitul fiqhiyya din ma sun kaskashi biyu ne, wato ta hanyar inda suka zo, lafazin wane ne ya faɗe shi.
Domin mun sani akwai littattafai da yawa wanda za mu zo bayani akan wa'innan littattafan da suka yi bayani a cikin alƙawa'id al-fiqhiyya. Za mu yi bayani dalla dalla insha Allah lokacin da muka zo wajen akan to wa'innan littattafan malamai ne suka rubuta su, suka ce akwai ka'ida ta farko, akwai ka'ida ta biyu ita ce kaza, ka'ida ta uku ita ce kaza. Wasu littattafan sun kawo ka'idojin da suka sai sama da 100. To wa'innan ƙa'idojin, shin malamin nan shine ya ƙirƙira abin da kan shi, ko ko ya ji daga wani malami ne, ko ko ya gani daga wani hadisi ne, ko ko daga ayar Alƙur'ani ya ciro? To wannan amsa wannan tambayan shine muka sani muka yasa muka san cewa ƙa'idojin nan suka kashi biyu ne. Akwai ƙa'idoji wanda asalinsu nassi ne na Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin alqawaid alfiqhiyya sun samu asali ne tun daga yanda Alƙur'ani ya riƙa koyar da mu. Akwai ayoyi da yawa wanda za ku ga sun tattara hukunce hukunce da yawa, irin ayar take cewa khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil mushrikin, ko wa'rid wannan khudhil afwa wa'mur bil urfi inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Ana cewa wa'annan ayoyin suna daga cikin ayoyin da suka tattara abubuwa da yawa. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wannan ayan ta tattara mafi yawan hukunce-hukuncen da ake buƙata a gare su zuwa gare su. A taƙaice, to akwai wasu ƙawa'id fiqhiyya wanda an samo su ne daga nassi na Alƙur'ani kai tsaye, akwai kuma waɗanda daga hadisi ne. So za mu sa su gida ɗaya kenan. Wato waɗannan ƙa'idojin akwai wanda daga nassi ko daga wahayi ne na Allah subhanahu wata'ala zuwa ga annabinsa ta hanyar Alƙur'ani ko hadisi. Akwai kuma wanda ba ta wannan hanyar ba ne aka sami ƙawa'id ɗin, wato waɗanda su kuma istinbati ne, an duba ahkam ne far'iyya, aka duba kuma wasu nusus waɗanda suke ƙarfafan wannan ƙa'idan, sai aka fitar da ƙa'idan. Misali, zaka ji malamai suna cewa al'umuru bi maqasidiha. Wannan al'umuru bi maqasidiha ɗin nan, shin nassi ne na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko na Alqur'ani? Duka ba haka ba ne. Wannan an tattaro wasu furu' fiqhiyya ne, aka ga cewa sun yi daidai da wannan ka'idar, sai aka sata. Sannan kuma aka duba aka gani akwai wasu ayoyi, akwai wasu hadisai wanda suke karfafan wannan ma'ana din, shine sai aka zo aka ce to wannan bar ai siyaganta a hakan nan, al'umuru bi maqasidiha, kasancewan lalle an kula da cewan Allah subhanahu wataala yana itibarin ayyuka ne ta hanyar qusud din bayi, ba ta hanyar kawai abin da gaɓaɓansa suka aikata ba. So kenan a nan yanzu mun gane cewa alqawaid alfiqhiyya kashi biyu ne. Akwai waɗanda daga nassi suke, nassi ne, lafazin su ma nassi ne kai tsaye. Akwai waɗanda kuma lafazin su ba nassi ba ne. Zan so mu magana taƙaice kaɗan akan wa'innan biyu ɗin. Misalin na farko, misali akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar. Kaga wannan hadisin hadisi ne zalla wanda yake cewa bayyana, wato hujja ya wajaba akan wanda ke da'awan kes ne, yake cewa an yi kaza, to ya kawo hujja. Shi kuma rantsuwa ana buƙatan shi ga wanda ya ce bai yadda da wannan abin ba ne. Wato wannan wata ka'ida ce wacce Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ajiye ta ga dukkan wasu wanda za su iya rigima tsakaninsu da juna akan wannan na cewa ayi kaza ya faru, wannan na cewa kaza bai faru ba. Sai ya ce musu to ai ku hutar da kanku, wanda ya ce ya faru ya kawo hujja, kai kuma da ka ce bai faru ba to sai kai rantsuwa ka ce bai faru ba, domin mutum ba zai iya kawo evidence akan cewa kaza bai faru ba. Yana da wahala, yana iya yiwa amma yana da wahala. Kaga wannan ka'ida ce sai na Rasulullah sallallahu alaihi ya aje ta, kuma malamai sun tafi akan hakan. Kawai lafazin nan lafazi ne, hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka'ida ce. Haka nan irin su al-kharaju bid-daman, haka nan irin su la darara wala dirar, duka wa'annan hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kuma malaman qawaidul fiqhiyya sun aje su a wannan lafazin nasu. Haka nan irin su tudra'ul hudud bi shubuhat, ko wato ana kare idan aka sami shubuha akan shin wannan ya cancanci a masa haddi ko bai cancanta ba, to ana shakku akan abin, to in dai aka sami wata shubuha wacce za ta iya ɓata wannan lamarin, to tudra'ul hududu biha, kawai shikenan sai a fasa yin wannan haddin in dai akwai wata shubuha. Wannan shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sanda wannan sahabin Ma'iz ya zo ya ce na yi zina, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirkiran masa wasu shubha saboda ya bashi mafaka kar a zo a yi masa haddi akan shubha. Ya ce a'a, ka yi zina, kake faɗin ka yi zina, ko dai kana nufin ka sumbance ta, ko dai kana nufin ka taɓe ta, Ko kana nufin ka ɗan taɓi jikinta ko wani abu haka. Ya dinga kawo masa ƙofofi na cewa ko dai kana nufin kaza ne, ko dai kana nufin kaza, saboda kada ya zo shi bai san me ma'anan zina ba, kawai ya zo ya ce na yi zina. To shi ne wannan ma'anan, wato in dai akwai wata irin shubha, kaga nan sayyidina Rasulullah sallama ya aje mana ka'ida, tudra'ul hududu bishubuhat. Haka dukkan hudud kuma an san su. A taƙaice, wannan nau'in na qawaid fiqhiyya wanda asalin su hadisi ne, to menene hukuncin aiki da su? Shin za a iya kafa hujja da su? Na'am, ai ƙarfin su yanzu, ƙarfin su ƙarfin hadisin, ƙarfin ingancin wannan hadisin. Wato idan hadisin nan ingantacce ne, shikenan za a yi aiki da wannan hadisin irin yadda ake aiki da kowane hadisi a matsayinsa na hadisi, ba a matsayinsa na ƙa'ida fiqhiyya ba. Sannan idan kuma ya zama hadisin nan ba ingantacce ba ne, shikenan za a tsayar da wannan hadisin ya zama ba ingantacce ba, sai dai idan ya samu wasu hanyoyi da za su karfafe su, domin yana wahala. Kaga a wa'annan hadisan da na kawo akwai waɗanda ba ingantattu ba ne. Wasu, a misali albayyinatu alal mudda'i, daga cikin malamai akwai wanda ya ce a wannan hadisin ba ingantacce ba ne. Al-imam al-Hattabi, Abu Sulaiman, a cikin Ma'alimus Sunan ya ce wannan hadisin akwai rauni a cikinsa, sai dai malamai da yawa sun tafi akan aiki da shi. To akwai hadisai da yawa wanda za su zo akan alƙawa'idul fiqhiyya, sannan kuma suna da rauni, amma saboda yanayin yadda aka sami masail sun yi daidai da wannan hadisin, shi sai ya sa a zo ana aiki da wannan hadisin. To a nan kaga dama mun sani a cikin hukuncin aiki da hadisi da ifi akwai wasu bayanai masu tsawo wanda malaman hadisi sun yi bayani a kansa, kan cewa idan ya samu wasu hanyoyi da za su karfafe shi wanda zai sa a aiki da shi, shikenan za a iya aiki da shi ko da yana da rauni a isnadinsa. Wannan nau'i na farko kenan. Nau'i na biyu kuma nau'i ne na hadisi na qawaid fiqhiyya waɗanda su ba lafazi ne na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ko alqur'ani mai girma. Lafazi ne na wani malami ya jera shi, yana ganin cewa wannan shine abin da masail da yawa suna komawa zuwa gare shi, amma shi ma bai natsi ya kawo wannan ka'idan haka kawai ba, sai da ya duba ya ga bai saba da alkur'ani da hadisi ba. In fact, ya sami wasu ayoyi da wasu hadisai da suka karfafe shi cikin wannan siyagar tasa, sai ya zo ya faɗa abin da ya faɗi. Misali, daga cikin abin nan malamai suna cewa a cikin alqawaid al-fiqhiyya, al-yaqinu la yazulu bi-shakk, al-yaqinu la yazulu bi shakk, ko kuma yanda wasu malamai irin su al-Qarafi da Ibn Abdul Barr yake cewa ash-shakku la yazhamu al-yaqin, ash-shakku la yazhamu al-yaqin, wato shi shakka bai isa ya zo har ya muzahama da yaƙini ba. Idan aka na da yaƙini akan abu, sai ka samu shakku akan shin wannan abin ya ɓaci ko bai ɓaci ba, to ka tafi akan yaƙininka. Wannan bayani ne mai tsawo wanda an ɗauko shi ne daga hadisai da yawa da aka gani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula da su wajen, ya kula da wasu abubuwa wajen fitar da wasu hukunce-hukunce. Tunda aka ga haka, sai aka gano kamar lallai sayyidina Rasulullah sallama yana mura'atin, wato baya mura'atin shakka idan akwai yaƙini a gefe. Irin su irin al'umuru bi maqasidiha, wanda idan aka lura al'umuru bi maqasidiha, wato abubuwa ana lura da su ne saboda niyyan da aka yi su don shi. Wato idan kai abu yanzu damuwan mu ba shine abin da ka aikata ba, a'a, niyyanka cikin aikata wannan abin. Misali, ma'ana da mutum yana zaune ana fira da shi cikin jama'a, sai kawai ya hango wani ya zo wucewa yana bin shi bashi, kawai sai ya tashi ya fara nafila, saboda idan ya zo wucewa ya gan shi yana nafila ya wuce. Wannan shin ya yi abin da za a ce masa nafila ne wanda zai samu lada a kansa? Al'umuru bi maqasidiha, abubuwa da niyyansu ake ba da lada, ba da yadda jiki yayi ba. To wannan kaga daga ina aka samo wannan? An samo shi daga cikin ayoyi masu yawa ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, wanda malamai suna cewa saboda matuƙar muhimmanci na wannan hadisin ya kamata ya zo a cikin kowane farkon babi ne na abwab din fiqhu. Idan ka zo babin tahara, ka fara da innamal a'malu binniyat. Idan ka zo babin alwala, ka fara da innamal a'malu binniyat. Idan ka zo sallah, innamal a'malu binniyat, saboda matuƙar muhimmancin sa da yanda yake shiga cikin ko ina. To wannan innamal a'malu binniyat ɗin nan daidai yake da wannan ka'idan ta al'umuru bi maqasidiha. Haka nan Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin Alqur'ani, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudriku al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah.
Wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, wanda ya fito gidansa da niyyar hijira zuwa ga Allah subhanahu wataala, amma Allah bai bashi ikon karasawa zuwa ga wannan hijiran ba, sai Allah ya ɗauki ransa, to Allah ya bashi wannan ladan, faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Ba shi kenan ba, muna cikin kashi na biyu ne na cikin kashi biyun qawaid fiqhiyya, wanda ɗayan su shine wanda akwai nassi a kansa, nassi sarihi, ko in ce nassi ne sarihi daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko aya. Na biyu kuma wanda ba nassi ba ne, amma an ɗauko shi daga nusus ɗin ne. So za mu karasa wannan na biyu ɗin a cikin karatunmu na gobe, da fatan Allah ya ba mu ikon halarta, ya ba mu ikon yi daidai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.